Masu kallonmu, barkamu da yau, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako, kuma shiri ne da ke feɗe gaskiya komi ɗacinta. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar yadda muka saba, 'yan jaridu ne muke gayyatowa waɗanda suke taya mu fashin baki dangane da muhimman batutuwan da za mu tattauna. Muhimman batutuwan da za mu tattauna dai a yau sun hada da maganar sha'anin tsaro, musamman a Najeriya. Da yake idan masu kallon mu za su iya tunawa, sha'anin tsaro dai yana ɗaya daga cikin alƙawalla uku da mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi alƙawalin idan Allah ya ba shi dama zai shawo kan matsalar tsaro ya inganta shi. Abu na batu na baya bayan nan da ya ɗaga hankalin 'yan Najeriya shine kalaman da shi shugaban ya yi zuwa ga manya-manyan hafsoshin tsaro na Najeriya, inda ya ce bai yaba da ƙoƙarin da suke yi ba na shawo kan matsalar tsaro. Batu na biyu kuma shine rikicin shugabanci a jam'iyyar APC ta ƙasa. Idan masu kallon mu na bibiye da abubuwan da suke faruwa tun bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta ba da hukuncin dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa, wato Kwamar Adams Aliyu Oshiomhole, ta rikirkita da dama sun biyo bayan jam'iyyar, inda aka samu ciyamoma ko kuma akalla mutane biyu ko uku waɗanda suke ikirarin shugabancin jam'iyyar. Batu na uku da za mu tattauna a cikin wannan shirin idan lokaci ya bamu shine zargin tursasawa, cin zarafi da bita da kulli da 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara suke zargin jam'iyyar ko kuma gwamnatin jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP na yi masu, musamman batu na baya-bayan nan da ya jawo hankalin 'ya'yan jam'iyyar ta APC, wanda suke zargin cewa daga cikin abubuwan da ake masu na tursasawa shine an rusa wasu wuraren kasuwanci guda biyu na wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC, daga cikinsu hadda ɗaya wanda shine ƙane ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Abdulaziz Yari. Wa'annan batutuwan domin tattauna su, kamar yadda na saba, na sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattaunawa a cikin wannan shirin. Za mu kuma tattauna da wasu muhimman mutane a cikin wannan shirin waɗanda suka hada da Injiniya Buba Galadima, wanda ke ikirarin shugabancin wani ɓangare na ita jam'iyyar ta APC mai suna RAPC. Za mu kuma tattauna da dattijo a arewacin Najeriya, wato Alhaji Tanko Yakasai, a cikin wannan shirin. Za mu nemi mu ji ta bakin mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara ɓangaren wayar da kan jama'a, yaɗa labarai da kuma sadarwa, wato Malam Zailani Baffa. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar da na faɗi, na gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu fashin baki a cikin wannan shirin. Tare da mu akwai mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa a cikin zauren 'yan jaridu.
Man Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, muna kuma tare da ɗan jarida kuma editan jaridar Thunder Blowers da ke a nan Zamfara, wadda jarida ce da ke a kafafen yada sada zumunta na zamani, kuma wanda yake shi ma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke a nan garin Gusau, wato Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu dai, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu fara ji daga bakin wa'annan muhimman mutanen da na bayyana za su yi muna bayani a cikin wannan shirin. Mutum na farko da za mu fara tuntuɓa shine Injiniya Buba Galadima. Injiniya Buba Galadima dai sananne ne musamman akan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma al'amura na yau da kullum. Tumadalla, domin tattaunawa a cikin wannan shirin kuma za mu nemi jin ta bakin Injiniya Buba Galadima, wanda tsohon jigo ne a jam'iyyar ta APC kuma jagora ne a jihar a arewacin Najeriya. Injiniya, kana tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da fama kuma.
To, ina godiya.
To madalla, bari mu fara da tambayar ka cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da suke suka ga yadda gwamnatin shugaba Buhari take tafiyar da lamarin sha'anin tsaro a Najeriya. Menene abin da ya bakanta maka rai game da yadda ake tafiyar da sha'anin tsaron?
Ba na sukan gwamnatin General Muhammadu Buhari.
To.
Nakan bai wa gwamnatin General Muhammadu Buhari shawara.
To.
To, ka san duk wanda zai gaya wa mai mulki gaskiya, maƙiyi yake a gunsa, bai ɗaukansa a matsayin mai ƙoƙarin ya gaya masa cewa sauke kayanka ka gyara zai zube.
Na'am.
To, wannan shine abin da ya auku. Kuma dole ne mu yi wannan irin ƙorafi domin 'yan uwanmu talakawa da suke ƙauye da mutane manya ma da suke tafiye-tafiye a kan hanya sun shiga halin ha'ula'i. Saboda haka haƙƙi ne na gwamnati ta kare rayukansu, ta kare dukiyoyinsu, musamman ma fa mutumin da yake Zamfara ko ƙasar Sokoto ko ƙasar Katsina ko ƙasar Kaduna ko ƙasar Borno ko ƙasar Yobe ko ƙasar Adamawa ko ƙasar Taraba ko ƙasar Plateau ko ƙasar Benue. Babu a duk state ɗin nan da kira, babu mai kwanciya da idanuwansa biyu rufe ya kwanta ya munshari, babu. Kowa yana cikin taraddadi. To ai kaga in aka samu irin wannan akasi, gwamnati ta faɗi ba nauyi a idanuwan waɗanda take mulka, musamman mutumin da aka zaɓe shi kamar General Muhammadu Buhari, da kyakkyawan zaton cewa matsayin shi na tsohon janar ɗin soja wanda ya yaƙin Ojukwu, wanda ya yi yaƙi da gwamnatin Chadi, da wanda ya yi shugaban ƙasa, zai iya maganta mana waɗannan matsaloli da suka addabe mu a zamanin gwamnatin Jonathan. Sai ga shi Allah cikin ikon shi, tun da daman ba mu miƙa abin ga Ubangiji ya yi mana zaɓe na wanda ya fi alheri gare mu ba, sai ga shi jiya ba wai tana nema ba ma, ta fi ma yau, domin a zamanin Jonathan babu kama mutane, babu kashe-kashe da ake a Zamfara, ake a Katsina, ake a Sokoto, ko ake a Birnin Gwari, ko ake a Zaria, ko ake a Kano.
To amma ba ka ganin ku da kuke dattawa manyan arewa ya kamata a ce kuna taimaka ma shi shugaba Buhari, saboda harkar tsaro ba harkar mutum guda ba ce?
A'a, muna da soja ko muna da 'yan sanda, ko kai ka ba mu kuɗi mu taimaka masa, ko so kake mu ɗau gatari da sanduna mu shiga daji mu tari wayannan mutane da suke da bindigogi? Ina wayanda ake biyan su don su yi wannan aiki? Soja, police, 'yan sandan ciki, civil defense, custom, immigration da sauransu, ina suke?
To amma me yasa ku dattawan na arewa ga baki ɗaya kun kasa hanyar da za ku hitowa domin ku taimaka ma ita gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, kasantuwar zaman shi ɗan arewa ne, kuma wannan matsalar tsaron da muke magana tare da kai yanzu, dukkan mahi yawancin jihohin da ka ambata jihohin arewa ne, sai kun koma gehe kamar kuna ta soke-soke?
Ai babu mutumin da zai ce ya yi yaƙi saboda arewa da harshen sadai ba da bindiga ba wanda zai ce ya fi ni, babu shi a ƙasar nan yau. Don kishin arewa. Ai a kishin arewan ne ya sa muka je muka ɗauko shi, muka kakkaɓo shi, yana can an ritaya, yana zaune shi kaɗai a gidansa, muka sa shi harkar siyasa, muka yi masa campaign, an kulle mu, an ci mana mutunci, an ci zarafinmu, har cin shari'a aka yi manta cin amanan ƙasa. Amma gashi ya zo ya ba mu kunya, ya gaza, ya kasa yin komi. Me kake zaton za mu yi fiye da mu nuna masa cewa abin nan da kake yi ba daidai ba ne, ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata, hanyar da ya kamata ka bi, ya ƙi mursisi dan bai jin maganar kowa.
To amma kowace irin rawa kuke takawa domin ganin an shawo kan matsalar tsaron?
Yanzu wannan maganar da nake, akwai rawar da ta fita? In gaya wa mai mulki a idansa, ƙwayar idansa, in dube shi, in gaya masa cewa baka yin daidai ko kuma baka sauke haƙƙinka na shugabanci akan talaka ba. Cewa nake mutanen Zamfara musulmi ne ku, akasarin ku?
Akasarin mu musulmi ne.
To me addini ya faɗa akan shugaba?
A faɗa mai gaskiya.
Kuma idan talaka bai ci abinci ba a zamanin Sayyidina Umar, yana iya bacci?
To amma yanzu menene mafita?
Ina tambayar ka dai, kai kace kai musulmi ne, an samu wannan. Yana iya bacci?
Bari mu ci gaba domin muna da muhimman batutuwa da dama da muke so mu tattauna tare da kai. To yanzu menene mafita, ya kake ganin za a yi domin magance sha'anin tsaron musamman a arewacin Najeriya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi haƙuri, A yi ta kashe mu, a yi abin da za a yi da mu daga nan zuwa shekara 4. Dan dai Buhari dai ya nuna bai iyawa. Kuma ko in kula, bai ma dame shi ba abin da yake aukuwa. Da ya dame shi, ai dukkan kwamandan da aka kai hari ƙauye aka kira shi cewa ya zo ya kawo taimako, gudumawa, ya ceci mutane, ya ƙi tafiya. Ai bai kamata ran nan ya kwana da uniform ɗin sarki a jikinsa ba, kamata ya yi a kore shi. Balle mutumin da yake chief of army staff, mutumin da yake chief of air staff, mutumin da yake chief of naval staff, ko mutumin da yake inspector general of police. Suna jin tsoro, muna kuma biyan su da guminmu fa ake biyan su. Amma shi bai isa ya cire su ba domin sun yi mishi siddabaru ko sun mishi magani ko tsoron su yake, Allah kaɗai ya sani. Ko malaman tsibbu ne suka gaya mishi cewa idan ya kori mutanen nan za a yi masa juyin mulki, ba mu sani ba. Shi yasa ya ƙyale su.
To yanzu in Na'am.
Dalilin da zai ƙyale su.
To yanzu in na fahimce ka, kana nufin cewa a kori su wa'annan manya-manyan hafsoshin tsaro kenan ko?
To in ba su iyawa, me yasa za a ƙyale su?
To injiniya.
Ba su dama ba yau shekara 5.
Na'am.
Gashi duk an kori sojan da suke bayan su, hawa wajen huɗu, su an bar su. A dalilin me?
To bari mu koma.
Shi kansa ba an ce in ya shekara 4 in bai iyawa a sake zaɓe ba?
Na'am.
In an ga ba haka ba a zaɓi wani.
To yanzu kana ganin baya iyawa kenan?
To kai kana, to shikenan, in ya iya sai ya zauna ya ta kashe ku a Zamfara. Mu dai mun gaji.
To injiniya, bari mu koma maganar siyasa. A matsayinka na ɗan jam'iyyar hamayya a Najeriya, ya kake kallon cikin rikicin cikin gida da ya mamaye jam'iyyar APC a Najeriya?
Wacce ce jam'iyyar hamayya?
Injiniya, bari ka ba mu ansar tambayar mu.
A'a, to ai sai ka gyara tukunna.
To a gyara ma.
To ai ni ɗan APC ne, ni fa na sa hannu aka gina jam'iyyar APC. Ina ɗaya daga cikin mutane tara da suka sa hannu aka yi jam'iyyar APC.
To ya kake?
Ni da abin da na sa tubali na gina har yayi fure, aka yi girbi, aka zo aka yi surfe, aka dafa tuwo, aka niƙa, aka dafa tuwo dan za a ci, wani ya bugi hannuna, sai in bar masa ni da gidanmu?
To ya kake kallon rikicin da ya mamaye jam'iyyar taku ta APC a Najeriya yanzu?
Ai lokacin da na kawo ɓangare a jam'iyyar, na ce ni ne shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, na gaya wa duniya cewa wannan jam'iyya da wannan gwamnati yadda ta ci amanan waɗanda suka yi mata aiki, ita ma sai Allah ya nuna mata ba za ta samu zaman lafiya ba.
To yanzu shine kake ganin ya bayyana ga jam'iyyar?
Kai baka ga ya bayyana ba?
To ya kake kallon siyasa take tafiya baki ɗaya a Najeriya? Shin kana ganin tana tafiya daidai ko akwai akasin haka?
A'a, ba ta tafiya daidai. Abin da ya kamata a yi, a gyara harkar zaɓe, a cire soja daga cikin harkar zaɓe, a cire ɗan sanda daga cikin harkar zaɓe.
Na'am.
Ba huruminsu ba ne. INEC ta yi gaskiya, a ƙara wa masu shari'a ƙarfin gwiwa su yi adalci domin nauyin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora musu na wakilan Allah da Annabi a doron duniya a yanzu masu shari'a. Su yi gaskiya, talaka ya jefa ƙuri'a in ya ga dama ya zaɓi dukkan munin mutum, don haka constitution ɗin Najeriya ya ce idan ya ga mutumin nan bai mishi ba ya sake kaɗa ƙuri'a ya cire shi. To in aka yi haka, to an yi dimokuraɗiyya kenan. Amma yanzu dukkan farin jininka, dukkan farin jininka, ba yadda za a iya cewa ka ci zaɓe in dai ba kana tare da hukuma ba, kana tare da 'yan sanda ba, kana tare da soja. Ina so in tambaye ka, a ina ne a duniya ake zaɓe da soja? Yanzu gashi an kakkashe rayukan mutane Zamfara, Katsina, Maiduguri, abin nan Borno da Adamawa da Yobe. Ina 'yan sandan suke? Ina soja suke? Amma ina tabbatar maka cewa a lokacin da za a yi zaɓen Edo, za ka ga gwamnati za ta kai 'yan sanda da soja 35,000 zuwa 50,000 don su bar zaɓe. Da sun san za a iya yin zaɓe na gaskiya, da APC ba ta yi wa Obaseki abin da ta yi masa ba.
To muna godiya, Injiniya Buba Galadima.
To mun gode, da wa nake magana?
Kana magana da Ɗahiru Sama'ila da ke a nan tashar gidan talabijin ta Standard Voice a nan garin Gusau na jihar Zamfara.
To yallaɓai, mun gode, mun gode.
To muna godiya, da fatar a sauka gida lafiya.
Amin, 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 amin. Muna fata kuma za ku rinka tuntuɓar mu kuna jin ra'ayinmu.
Insha Allah za mu dinga tuntuɓar ku lokaci bayan lokaci.
To na gode.
To madalla.
To madalla, masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da shi Injiniya Buba Galadima. Yanzu kuma lokaci ne da za mu sake neman shi dattijo a arewacin Najeriya, wato Alhaji Salisu Tanko Yakasai, domin jin shi kuma me zai ce dangane da wannan ko kuma waɗannan muhimman batutuwan da muke tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
A ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice.
To madalla.
Muna so mu fara da tambayar ka, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattawan arewacin Najeriya, me za ka ce dangane da yanzu haka cece kucen da ake yi tsakanin dattawan arewacin Najeriya da kuma fadar shugaban ƙasar Najeriya?
A'a, akan me?
Ana magana, ana cece kuce ne akan sha'anin tsaro da ya dabaibaye arewacin Najeriya.
Ita sha'anin tsaro, kowa yanzu a cikin damuwa yake. Domin duk abin da za a gaya mutane an gaya musu, yanzu ba ido. Ina gani na da shi shugaban ƙasa da ma'aikatan da suke ƙarƙashinsa masu kula da harkar tsaro, ina ganin sun samu dukkan gudunmawar da za su samu su yi iyakacin ƙoƙarinsu. Sai dai in ƙoƙarin nasu ya ƙare, to kuma sai a nemi sabuwar dabara da za a yi, amma abin ya damu kowa. Kuma sha'anin tsaro, matuƙar ba kwanciyar hankali, ba kasuwanci, ba ibada, ba komai. Ya kamata a ce shugaban ƙasa ya fito da sabuwar dabara. Ni a ganina, ba tsanar kowa ne ba, ba abin da ya haɗa ni da kowa. Amma aikin tsaron nan yana da shugabanni. Shugabannin nan da lokacin da aka shari'a ta auna musu ya ƙare. Shi shugaban ƙasa yake ganin akwai gudunmawar da za su iya bayarwa, ya ƙara musu lokaci. To yanzu an yi nisa cikin lokacin da ya ƙara musu, har an wuce. To kuma ban san kuma wace dabara ce ta rage wa shugaban ƙasa ba. Amma kowa a ƙasar nan, harkar tsaron ƙasar nan ta dame shi. Kuma in ba tsaro, to ba zaman lafiya a ƙasa.
To a naka ganin, ina ne laifin yake yanzu? Shugaban ƙasa ke da laifi ko ko dattawan arewacin Najeriya ne ke da laifi, waɗanda tun can farko sun kasa kafa ginshiƙin hana afkuwar wannan matsalar tsaron da ake fama da ita a yanzu?
Ai kula da matsalar tsaro ai gwamnati ce take yi. Dattijan dattawan arewa ko na Najeriya suna da soja ko ɗan sanda? Ai kai wannan tambaya ma ina ganin kamar bai kamata ba. Aikin shugaban ƙasa shine commander in chief, wato shugaban sha'anin tsaro gabaki ɗayansa na Najeriya, banda shugaban ƙasa, duk harkar tsaro ta Najeriya tana ƙarƙashin ikonsa. Yawwa, saboda haka shi ne in ya yi nasara shi ne, in bai nasara ba shi ne. To ni a gani na yanzu kam kura ta kai bango, ko ƙura ake cewa ta kai bango.
Kura ta kai bango.
To.
To yanzu
ya kamata shugaba ya yi wani abu, ya wani sabon yunkuri wanda zai gamsar da mutane cewa yana yin ƙoƙarin da yake. Amma su na ƙarƙashinsa da shi kansa, ai tun da yanzu ai kowa ya san babu wata sabuwar dabara ta rage musu.
To yanzu da yake kamar yadda ka faɗa, ƙura ta kai bango, wannan matsalar ta kai wannan bagire da ake ciki a yanzu. A matsayinka na dattijo wanda ya ga jiya kuma gashi yana ganin yau, me ya kamata a yi domin a shawo kan wannan matsala?
Har shekaran jiya ma na gani, amma abin da ya kamata, ai an riga an yi shi, an zaɓi shugaban ƙasa. An yi zaɓe na ɗaya, an yi na biyu. Kuma wannan matsala ta tsaron zaman lafiyar ƙasa tun daɗewa take fuskantar mu. Kuma shi ya yi alkawarin zai gyara.
Tsakani da Allah, abin da ya sa ma tun da farko ya ci zaɓe, ai saboda ya ce Jonathan ya kasa ne, shi zai zo ya gyara. Kuma mutane sun ga cewa shi tsohon soja ne, tsohon jami'in tsaro, wataƙila in abin yana hannunsa zai gano bakin zaren. To ga shi yanzu mun yi shekara ta 5 kenan muna cikin wannan lamari. To ai shi ya kamata yanzu ya canja wata sabuwar dabara kuma mutane su ga abubuwa sun canja.
Na'am. To ana zargin kamar ku dattawan Arewa kun kafa wata ƙungiya ta yaƙi ko adawa da mulkin shugaba Muhammadu Buhari domin ya ƙi barin ku yi yadda kuke so. Me za ka ce akan wannan?
Ayo, me nake so ni? Ni ban san wata ƙungiya da shugaban ƙasa ya hana aka kafa ba. Ba za ba sani ba.
Ba ina
Ba shi da tushe.
Ana zargin kamar ku dattawan arewacin Najeriya yanzu wa'annan soki burutsun maganganu da kuke ta yi, wata ƙungiya ce kuka kafa ta yaƙi da ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari domin yaƙi bari watakila ku yi yadda kuke so. Me za ka ce akan wannan?
A wannan kai kake kira. Ni ba na cikin kowace ƙungiya. Kuma a matsayina da irina irina da yawa, mai shekaru iri nawa wanda suka gogayya game da sha'anin siyasar ƙasar nan, mun faɗi ra'ayinmu. Ba na mu faɗa ai, mu aikin mu faɗa abu bai ya lalace a gyara. Amma ikon gyara yana hannun shugaban ƙasa. In bai yi ba shi ne bai yi ba. Amma ina son gaya maka, ni ba na cikin wata ƙungiya da take ƙungiyar da suka goyi bayansa da suka dawo suka ga sun yi kuskure daban, ba na cikinta. Amma da waɗanda suke bayansa da waɗanda ba sa bayansa, duk kowa yanzu ya san cewa al'amuran nan sun gaza, gwamnati ta gaza. Ya kamata yi tunanin wani sabon mataki da zai ɗauka a samu biyan buƙata a ƙasar.
Shin wai me yasa duk damar da ita arewacin Najeriya ya samu tun daga aka samu mulkin yancin, tun da aka samu yancin cin yancin cin gashin kai na Najeriya, har yanzu arewa ita ce baya, matasan arewa su ne baya, tattalin arzikin arewa su shine baya, sha'anin tsaron arewa shine baya, dattawan arewa su ne baya?
gashin kai,
Wai menene dalili?
To ai abin da yake faruwa a ƙasar nan shine zaɓe ake yi fa, mulkin dimokuraɗiyya ne. Mutane suka fito suka nemi mulki aka ba su. Kuma mafi yawan lokacin nan 'yan arewa ne aka zaɓa suka yi mulkin nan. So su ya kamata a ce sun gyara. Duk wanda yake neman mulki aka bashi, ai an gama masa aiki, sai kuma ya zage dantse ya yi abin da ya kamata. In bai yi ba, shi ne ya gaza. Tun da dattawan arewa ko talakawan arewa ko waye samarin arewa ba su da soja, ba su da 'yan sanda, ba su da mulki a hannunsu. Shi yasa dama ake zaɓen shugabanni. In an zaɓi shugaban bai yi ba, 'yan arewa da aka zaɓa daga baya kowa ya taka rawarsa. Yanzu wanda yake kai lokacinsa shine abubuwa suka taɓarɓare, shi ya kamata ya nemi gyara. Kuma abin da ya kamata ya yi shine ya nemi jama'a waɗanda suka san ƙware akan wannan lamari su ba shi shawara, kuma ya aiki da shawarar da suka ba shi. Ban sani ba ko yana yi ko ba yi, amma dai in yana yi ma bata gamsar ba, sai ya sake dabara.
To me za ka ce dangane da dambawar siyasa da ke faruwa ta cikin gida a cikin jam'iyyar APC? Me kake ganin ya haddasa wannan dambawar?
A'a, na gaya maka bana kowace jam'iyya. Yadda kake kallo haka ni ma nake kallo. Ya aka yi jam'iyyun Najeriya nan kaf?
Na'am.
Jam'iyyu ne waɗanda akan son zuciya aka kafa su. Abu ba zai gyaru ba sai an koma an yi jam'iyya ta gaskiya. Jam'iyya wacce 'ya'yan jam'iyya su za su yi mulki da ita, ba mai gwamnati ba. Tun da Obasanjo ya kawo wani sabon tsari cewa shi a matsayinsa na shugaban ƙasa shi ne kuma shugaban jam'iyya. Tun daga wannan lokaci abubuwa suka lalace. Sai an bar wannan an koma baya. Shugaban ƙasa an zaɓe shi mulki, ya bar jam'iyya wanda aka zaɓa shugabanninta, shugaba, sakatare da wane ne, Tafiyar da aikinta. Haka kuma gwamna, in an zaɓe shi, je ya aikinsa na gwamna. Shugaban jam'iyya na jiha da aka zaɓa da sauran mukarrabansa su kuma su harkar jam'iyya. Amma wannan haɗama ta kana mulki kuma ka ce kai ne za ka tafiyar da harkar jam'iyya, ya yi wa siyasar dabaibayi. Kuma duk duniya ba inda ake yin haka sai a Najeriya.
To mun gode, Dattijo Tanko Yakasai.
Madalla, to madalla.
To madalla. Madalla. To madalla, masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da shi a Dattijo Alhaji Tanko Yakasai a cikin wannan tattaunawa ɗin da muka yi da shi. Malam Abubakar, bari in fara da kai.
Na'am.
Ka ji abin da Injiniya Buba Galadima ya ce, musamman akan sha'anin tsaro da kuma rikice-rikicen da suka dabaibaye jam'iyyar da ke mulki a Najeriya, wato jam'iyyar APC, musamman rikicin nan na baya-baya da ya yi sanadiyar dakatar da shugaban ita jam'iyyar. Ka kuma ji abin da shi dattijon Arewa ya ce, musamman dangane da wannan takaddama din da ake yi tsakanin dattijan Arewa din da kuma fadar shugaban ƙasar Najeriya. Bari mu fara da kai, ya Malam Abubakar. Menene ya fi ɗauka hankalinka akan wa'annan muhimman batutuwan da wa'annan dattawan suka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Ɗahiru, kaga wayannan maganganu su ne dai kusan yanzu suka mamaye ƙasarmu da kuma ma ƙasashen duniya waɗanda suke sawa Najeriya ido.
mamaye
Tun daga farko daman shi shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari ya nuna cewa, kamar yadda ka gabatar, su ne matakan da zai fara ɗauka. Wato kamar ƙudurorin shi kenan. Kuma ko da akan ukun nan kawai ya tsaya, da yanzu in da ya samu goyon bayan da yake so, ko kuma da ya samu yadda yake so, da yanzu ƙasar nan ta matsa, ta ci gaba fiye da yadda take a yanzu, tun farkon kamun luddayin wannan gwamnatin zuwa yanzu. To amma abin yanzu sai ya zama, musamman wadda muke magana akai, wato batun tsaro, sai ya zama kamar raddi ne ake yi ga shi Buhari akan alkawarin da ya yi da kuma nunawa cewa ya kasa yanzu. Raddi, abin da nake nufi da shi shine, in ka lura, arewa maso yamma ko Northwest, Nan abin ya fi Ƙamari, in ka ɗan ture Boko Haram ɗan gefe kaɗan.
Arewa maso yamma. ƙamari.
Kuma za ka iya cewa ma nan ne lallai abin yake faruwa, domin Boko Haram tun kafin shigowar shi ma ake batun Boko Haram. Amma shigowar Buhari sai abubuwan nan na tsaro na wannan yanki suka taɓarɓare baki ɗaya, musamman ma a jihar ta shi shugaban ƙasan, wato jihar Katsina kenan.
Arewa maso yamma
Idan ka lura, tun da Buhari ya hawo kan karagar mulki, bayan ana sa ran cewa za a samu sauƙi tun da tsohon soja ne, sai abin ya ta ƙara lalacewa, ya ta ƙara lalacewa, wanda wayannan mutane wayanda ake ganin dattawa ne, irin su Buba Galadima, irin su Tanko Yakasai, sun nuna cewa sun sha ba da shawarwari akan hanyoyin da za a bullo ma wannan abu. Sannan kuma muna kyautata zaton cewa Buharin kanshi yana da masu ba shawara, sannan ga jami'an tsaro waɗanda manya-manyan hafsoshi ne na soja da 'yan sanda da sauransu. Amma har yanzu abin sai ƙara lalacewa yake. To ya nuna cewa akwai kasawa a wani wuri. Shi ya sa wannan magana ta Buhari ta ƙara yin yawo cikin ƙasa sosai sosai.
Na cewa bai yaba da ƙoƙarin da su manyan hafsoshin
Yawa. To amma abin da zai baka haushi, me mutanen nan suke yi a wannan matsayi har yanzu? Idan aka ga cewa wayannan mutane sun kasa, kamar da shi kanshi wanda ya sa su ya faɗa, ai bai kamata ma ya ce sun kasa ba, ko ya nuna cewa ba su burge shi ba, ko ba su yi mashi abin da yake tsammani ba. Sai dai mu ji kawai ya cire su. Kakka manta, bara lokacin da ake wayannan ta'addancin, akwai lokacin da mutane suka ce zamansu na wannan matsayi ya kai ƙarshe. Sai maimakon a ce to an kawo wasu an musanya su da su, sai aka ce an ƙara musu tsawon lokaci. Lokacin ritayansu ya wuce fa kenan. Amma duk da haka shi shugaban ƙasa ya ba su, kamar yadda shi Buba Galadima yake nuna, shin ko tsafe shi suka yi? To irin waɗannan abubuwa, maganganu da yawa za su iya tasowa akan shugaban ƙasa da kuma yadda ya riƙe wannan abu. Shi ya sa mutane 'yan Najeriya yanzu suke nuna cewa ba sa jin daɗin wannan abu, har ana fito na fito yanzu da jami'an tsaro, wanda aka yi shi shekaran jiya a Katsina, aka ce za a yi shi a sauran jihohi jiya. Amma duk da dai na san jami'an tsaro sun ɗan hahana, amma a Katsina sai da aka yi, har sai da ya kai ga an kama shi shugaban
wannan zanga-zanga.
Zanga-zanga. To To kaji, sun yi a Abuja.
sun yi a Abuja ma.
To idan aka ci gaba da haka, zai kai ga ranar da Ba wa'annan mutanen na a kungiyance za su fito kawai ba. Kowa ma ɗan Najeriya zai fito, sai dai ko sojoji da 'yan sanda su kashe su, ko kuma barayin, kamar yadda shi ma Tanko Yakasai ya ce, mu je a yi ta kashe mu. Amma tunda ko zaman ka gida ne ko ka fita ne, duk baka da tsaron kenan. To ya kamata a ce, kamar yadda Tanko Yakasai ya ce, a shugaban kasa ya canza dabaru na wannan abu. Ni ina ganin cikin dabarun da ya kamata a canza shine a cire wayannan shugabanni na tsaro na ƙasa, musamman tun da daman lokacin da aka ɗiba musu ko kuma lokacin da tsari na shugabanci na wayannan wuraren nasu suka tsara shine lokutan su duk sun ƙare, banda kila na 'yan sanda, tun da shi daga baya bayan nan ya shigo. To amma wayannan ya kamata a ce duk sun yi murabus, sun ba da wuri a kawo sabbin zubi, a gwada su a gani. Wannan shine yake cikin ɗaya, yana ɗaya da cikin matakan da suka kamata a ɗauka domin 'yan Najeriya su samu su sarara, domin a ɗauki mataki a kan wayannan mutane 'yan ta'adda, wanda yanzu ya zama ba ka iya tafiya nan da can hankalinka kwance. Kullum kana tsoro, kana ganin kamar duk motsin da kake yi wani na iya zuwa ya harbe ka da bindiga ba gaira ba dalili.
To madalla, Malam Abubakar. Dokta, bari in dawo gare ka. Ka ji abin da Injiniya Buba Galadima ya ce da dattijo Alhaji Salisu Tanko Yakasai. Ka ji abin da Malam Abubakar ya faɗi. Menene taka matsaya kai?
Kusan in ce sun gama mana tattaunawa gaskiya. Saboda abubuwan nan dai da suka faɗa, kusan in ce yau ko yaro ɗan shekara 5 zuwa 10 a Najeriya, ina ganin zai fara sensing cewa abubuwan da muke fuskanta yanzu barazana ce ga sha'anin ci gabanmu a matsayin al'umma. Sannan ni a koda yaushe sometime nikan yi blaming ko kuma nakan ga laihin su wa'yanga shugabannin wa'yanda suke kiran kansu dattijawa. Dalili shine, malam, mutanen nan duk inda aka fito sun san sanwar da aka azo ba mai kyau bace, kuma dukkaninsu mafi akasarinsu da su ake siyasar nan ta Najeriya, da su ake zauna a ce wane je wane ya dawo. Tun kamin, ina maganar an hango da wagga matsalar tun kamin zuwan ma shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Now idan ana cewa an zo ana so a kawo hujja saboda shi ya ce, ni ina da wani bambancin ra'ayi na cewa akwai waɗanda sun ce tun da ni na daɗe da jin wanga bahasi na cewa ai mutane da yawa, musamman su wasu daga cikin dattijawan nan na arewa, manyan masu faɗa aji, suna faɗa cewa tun da 'yan Najeriya sun dage da cewa dai Buharin nan, Buharin nan, Buharin nan, a bashi dama a gani. So ba za ka yanke ƙaunar cewa akwai wata jakar baya da ake yi daɗa ko da hannun su wa'yan ga shugabannin jami'an tsaron, ko kuma a'a kila dai abun kunno shi ake yi daga baya, su kuma kwakwalwarsu da idea su ta ƙare ne da za su magance abun. Amma magana ta gaskiya, in ka dibi matakan da ake ɗauka a gwamnatance da kuma irin ja da bayan da ake samu ga sha'anin tsaro, ya kamata a sa alamar tambaya. Matsalar nan dole akwai inda wata jakar baya take shigowa ga tsarin nan. Ni a nawa ra'ayi kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, a zancen mai girma shugaban ƙasa ya sauke wa'annan hafsoshin, magana ta gaskiya ina ganin kashi 99 cikin 100 na 'yan Najeriya kowa na da wannan ra'ayi. So amma har bisa yanzu ba mai iya cewa ga hujjar da bawan Allah na yasa yake riƙe da mutanen nan, saboda abu ne wanda an san hankali bai ɗauka. Na ɗaya kenan. Sannan kwasan shi ko ma wanda bai yi lokaci da shi bai karanta tarihin shi da yake, ai mutum ne wanda kusan a ce buɗe yake, idan yi idan bari bari. Amma kaga an shiga cikin wannan yanayin da ake ciki yanzu, to dole a dawo a bincika akwai wani abu. Shi yasa na gaya ma akwai jakka baya ga waɗanda ma suke wajen gwamnatin don su ga cewa gwamnatin ta kasa, da ma waɗanda an ka miƙa ma amanar ta yadda tsarin. Na biyu, babban matsalar da mu muke hanguwa daga ɓangaren shi mai girma shugaban ƙasa shine akwai abubuwan da ya kamata a saurare su biyan waɗanda ka ba mukami. Misali, mafi akasari mutane zaka sun ce yana da karamcin ɗaukar shawara ga waɗanda suke wajen gwamnatin shi. Ko da yaushe zaka ji an ce yana jaddada cewa waɗanda ya ba amanan nan su adda haƙƙin su zo su bashi rahoto. Kuma ittifaƙan idan har suna bashi rahoto na gaskiya a bai sorry na abubuwan da ke faruwa, to magana ta gaskiya rahoton ƙarya suke ba da. Don duk wanda a cikin Najeriya ya san akwai matsala, kuma matsalan nan a bayyane take. Domin yanzu babu musiba wadda ta wuce a ce shugaban ƙasa iri ne, misali, a ƙwararre a gidan soja wanda ya kawo tarihi a rayuwar shi, yau a ce jihar Katsina na cikin halin da take ciki.
To in dai misali ba shi ake so ya zo ya ɗauki makami ya zo ya yaƙi mutanen nan ba, to shugabannin rundunonin tsaro na ya kamata su ji tsoron Allah su fito gaskiya. Idan sun kasa, shi bai ma iya cire su, aje su. Tunda mu mun sha gani inda shugabannin tsaro na ƙasashe nan Afirka ma wanda suna ajiyewa da kansu su ce sun bari.
To dokta, wai yanzu menene abun yi?
Abin da an mahita shine mu muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, idan dai abubuwan da ake zarge na cewa ba na cewa kamar sun mallake shi ne bai iya komi, in dai ba gaskiya ba ne, to gaskiya lokaci yayi na ya sallami bayan Allah ga duk abin da suka iya yi. Wallahi ina ganin sun ba da gudunmawa. So yanzu in ka lura, maganar Dr. Usman Bugaje ce a hirar da ya a Farin Wata, ya ce magana ta gaskiya an kai ƙarshe ƙarshen tika tika tik, wallahi a su ta ƙare. Sannan shi tsari irin wannan, musamman ga abin da shaye sha'anin harkar magance tsaro, yana da kyau koyaushe a riƙa gurgusa ana ba masu sabbin ƙwaƙwalwa suna shigowa. Duk aikin da ka shekara 5 kana yi ne, ina ganin ya kamata ka bashi haka nan, musamman ga harka irin wannan. Kuma in ka lura, ga mu nan da sababbi waɗanda suna gurgusuwa suna kai mukaman janar janar, me yasa ba a gwada su? Idan kana da gudunmuwar da zaka bai, ko ka ajiye kayan ritaya a matsayinka na tsohon shugaban sojojin ƙasa ko na sama ko na ruwa, ai ba zan yi tunanin za a iya ruhe ma ƙofa da cewa babu shawarwarin da zaka iya ba da ba. So idan ka yi ɗaya, ka yi biyu, kamar mai tukin jirgi ne, idan ya shawo iska yunkurin tashi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, jirgin ne kasa tashi, me ya kamata yi? Saboda idan ya yunkuri, ko da jirgin ya tashi ba zai crash. To yanayin da muke ciki kenan.
To madalla dokta, masu kallon mu, yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu gurgusa akan batu na gaba domin jin halin da ake ciki a jam'iyyar ta APC a mataki na ƙasa. Kamun nan sai a dakace mu.
Ga Standard Voice, gidan tibin mu, tashar sadarwa da ci gaban 'yan uwa. Standard is all over the nation. Standard South and North mun samu addition. Television. Standard Voice for communication. Standard, the work is higher definition. Television. Daɗin kallo mai sakara action. Standard, Standard.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da ke feɗe gaskiya ko ɗacinta. Kafin mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, Malam Abubakar, mun tattauna akan sha'anin tsaro, musamman a halin da ake ciki yanzu a Najeriya. Batu na gaba da ya fi jan hankalin jama'a a Najeriya, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, shine rikirkitan da suka dabaibaye jam'iyyar a mataki na ƙasa, bayan da wata kotun ɗaukaka ƙara ta ba da sanarwa ko kuma hukuncin jaddadar da hukuncin harko da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na cewa shi shugaban jam'iyyar an dakatar da shi bisa ga korar da an kai mishi ta cewa daga mazaɓar shi. To wannan dai batu ya jefa ita jam'iyyar cikin halin kakanikayi. Idan za ka iya tunawa, jam'iyyar ta sha fama da matsaloli na rikirkita, waɗanda matsalolin nan sun yi sanadiyar jam'iyyar ta rasa wasu jihohi, ciki har da jihar Zamfara da jihar Bayelsa. Yanzu kuma ga rikicin ya kunno kai a jihar Edo, wanda yake ga dukkan alama shi ma an bi hanya, duk da yake gwamnan jihar, wato shi Godwin Obaseki, ya ba da sanarwar cewa ya fice daga jam'iyyar. Daga baya ma ya ba da sanarwar cewa ya koma jam'iyyar ta PDP. To wai menene a naka gani yake kawo wa'annan rikirkita, misali bisa ga maganganun da su musamman shi dattijo Salisu Tanko Yakasai yayi na cewa a wannan al'amari ginshiki ne babu, tun farko ba a aza tsarin shugabancin jam'iyyu ba akan tubali na ƙwarai? Ya ma ambato cewa an fara samun wannan matsala ce tun a lokacin mulkin Obasanjo, inda aka ce shugaban ƙasa shine jagoran jam'iyya a mataki na ƙasa. To wannan ne yake ganin cewa tun daga nan ne aka kauce ma tsarin, wanda ya sa da shi a nashi bayani da an bar mutanen jam'iyya su yi harkar jam'iyya, shugaban ƙasa ya yi harkar shugabancin ƙasa, da ba a samu wannan matsala ba. Ya ka kalli wannan batun?
To, ma Ɗahiru, ni a gani na rashin adalci ne ke kawo wa'annan abubuwa. Ba maganan waye shugaba, waye shugaban jam'iyya ba, ko da ɗan jam'iyyar ne ko kuma shugaban ƙasa a matsayin shi na ɗan jam'iyya a ce shine shugaban jam'iyya. Rashin adalci shi ke kawo wannan abu. Kuma idan ka duba, ba ma APC kawai ba, Duk jam'iyyun suna da matsalolin nan, sai dai in ba a tsokalo su ba. Da ka shiga wannan jam'iyya za ka ji wane yana kukan cewa an mashi kaza, wane yana. Sannan tun wajen zaɓe, ba wai na shugaban ƙasa kawai ba, duk wanda za a zaɓo yanzu, ba wai a je a tsaya ne mutane su nuna ra'ayinsu ana son Dr. Anas ya zama wane, a ban mutane da ra'ayinsu su zaɓe shi ba. A'a, idan Dr. Anas yana takara, kai ma Ɗahiru kana takara, inda su waɗanda suke ganin suke riƙe da akalan abin suka yi ra'ayin cewa Ɗahiru ne zai zama, to kai zaka zama, ba wanda ya damu da abin da su al'umma suke so, ko kuma waɗanda daman su ne ya cancanci su yi wannan. Magana APC yanzu, abin da ke samun APC zaizaya ce. Yadda ka san ana cewa zaizayan ƙasa ɗin nan, tun daga ƙasanta take ciccinyewa da kanta, ba wai wani ne ke taɓa ta ba. Su 'yan jam'iyyan APC su ke zaizaye ta, suna fita, jam'iyya tana ƙara lalacewa. Kakka manta da abin da ya faru a jihar Zamfara lokacin zaɓen nan ta 19.
na 2019.
Abubuwan su suka lalata, suka sa jam'iyyar ta kasa tsaya wuri guda har suka rasa kujerar. Wannan abu shi ya faru a Bayelsa. Wannan abu shi ke son ya faru yanzu haka a Edo.
A jihar Edo.
To idan aka ci yanzu haka mutum uku daban-daban, Sha'aibu yana cewa shi ne shugabanta, jira ne kawai a gama hukunci Ya haye.
yana ya ɗauka.
Shi Gaidon ne, shi ma abin da yake jira kenan.
A mataimakin sakataren
Sai kuma shi na ukun su, dukkan su kowa so yake Ajimobi.
Abiola Wanda ake cewa yanzu haka ma yana kwance ba shi da lafiya.
To kowa jira yake a ce shine, duk da yana rashin lafiya, da ka ce shine zaka je ya fito ya ce eh, shi din ne. Wato abin da ke faruwa, idan aka ƙyale rashin adalci yana shiga cikin wuri, to dole za a samu matsala haka, domin kowa zai fito yana Allah wadai da abin. Shi ko Allah yana saka ma wanda aka cuta ne. To idan kuwa aka bar su suna ta cewa Allah wadai, Allah wadai, shine wannan shine ke zaizaye ita jam'iyya, tana ta ƙara lalacewa. To wannan abu shi ke faruwa a cikin jam'iyyar nan ta APC yanzu. Idan ba gyara aka yi na gaskiya ba, to Allah na tuba, za ta ƙara rasa mutanenta da yawa nan gaba kaɗan, kafin ma kila a shiga shekara ta 2023, lokacin da ake sa ran za a yi zaɓe. Domin wannan tafiya da ake yi yanzu ba mai kyau ba ce ga ita jam'iyyar, duk da tana ganin ita ke riƙe da ragaman mulki na ƙasa a yanzu, tana iya rasa wannan ragaman mulkin. An yi shi baya lokacin da ita APC ta ƙwace mulki a hannun PDP. Irin wannan rarrabuwan ne. Kakka manta yanzu na a cikin hirar da muke yi na baya, shi Buba Galadima shi ma shugaba ne na wani ɓangare na wasu 'yan tawaye
na jam'iyyar, wanda yake ya ƙara ma ikirarin cewa ba ɗaya da har yanzu yana nan cikin jam'iyyar APC.
To kaga na Buba Galadima kenan. Sannan in ka shiga jihohi, su ma za ga duk an rarrabu. Ko a Edon yanzu akwai masu goyon bayan shi Obaseki, akwai masu goyon bayan Adams Oshiomhole. Kuma shi kakka manta, Obaseki shine fa gwamna har yanzu. Ko ya fita daga APC ko bai fita ba, yana nan, ya fi ƙarfin su kenan idan sun shigo. Kuma a matsayin shi na shugaba wanda ke riƙe da mulki na jihar shi, shine shugaban tsaro na jihar. Saboda haka yanzu ya ce ma shi don wannan COVID-19 ɗin da ake ciki, duk wanda zai shigo sai ya killace shi na sati 2. Ka gani, duk abin da ake son a yi na jam'iyya kafin wannan zaɓe da ake sa ran za a yi, duk zai ta takura masu ne, ko da yana APC ko kuma ya fita. Balle yanzu har ya riga ya nuna cewa ya fita, sun zama 'yan adawan shi kenan. Saboda haka yanzu 'yan APC suka ce za su shigo cikin jihar shi, yana iya cewa ma kaga ya ma yi magana cewa har yanzu yana ƙara ƙarfafa maganar nan ta shugaban ƙasa cewa babu tafiya na jiha da jiha. To idan wani ya taso daga Abuja ya ce zai shigo cikin Edo, kaga yana iya cewa bai yadda ma.
sai ya killace shi. Ai ya riga ma ya faɗi cewa sai ya killace shi sati 2.
Ya ma saba Banda ma haka, ya ma saba ma ka'idan ko kuma umarnin da shugaban kasa ya ba da, don bai kamata a ce ka shigo jihar shi ba, tun da shugaban kasa bai ce an ɗaga ma Edo ko kuma an ɗaga wannan umarni ba a ƙasa. To kaga abin da ke samun APC kenan yanzu.
Kuma suna iya laɓewa ga wannan dokar ya zamanta cewa wata Ƙwarai da gaske.
Ai yanzu ma magana da yake kenan. To wannan ita ce za ta jawo wannan matsalan har a zo a faɗa ma kusan abin da aka yi a cikin jihar Zamfara da Bayelsa.
To madalla, Malam Abubakar. Dokta, wannan rikicin dai da yake faruwa yanzu a cikin jam'iyyar APC ta ƙasa ba bakon abu ba ne. An daɗe ana yin sa, wanda kamar yadda na faɗa ya yi sanadiyar ita jam'iyyar ta rasa wasu jihohi da wasu muhimman mutane tun daga farkon Ga zaɓen da aka yi na shekara ta 2015 ta rasa wasu muhimman mutane. Zaɓen 2019 ɗin ma an samu matsaloli da ya sa har suka rasa wasu jihohi, kamar da na faɗa, daga cikinsu har da jihar Zamfara, wadda yanzu haka rikicin ba za mu iya cewa ya ƙare ba har yanzu, domin ko a jihar Zamfara ɗin akwai ɓangare wanda kowa ya sani cewa akwai wasu wanda suka yi gungu suna kiran kansu da wani suna, kuma akwai wani ɓangare ma Yawa, akwai wani ɓangare ma da wasu suke jagoranta cewa akwai APC mai jama'a.
Ƙungiyar takwas.
To wannan dai abu ba bako ba ne a siyasar Najeriya, amma dai yanzu wannan da ya bullo na jam'iyyar ta APC ya zama wani abu. Kun riƙa kun daɗe babu gwamnati, an samu gwamnatin shekara 4, an fara samun matsaloli, wasu huɗu sun zo kuma matsalolin sun ƙara, sun ƙara. Wai menene kai a naka harsashe ya sa wannan wutar kullum sai ƙara ruwa take yi? Kuma ya kake gani ya kamata a ce su jam'iyyar ta APC sun yi domin ganin cewa sun farga?
Ai Ɗahiru, kamar yadda Abubakar ya faɗa, wato ba magana APC ba, idan ka dibi tsari na yadda ake forming structure ta jam'iyyu tun daga yadda ake shinhiɗa su jam'iyyun siyasa tun daga farkon fara siyasa mu 1960 zuwa yanzu, 1960 zuwa yanzu, wato koyaushe zaka ga ba cancanta ake bi ba, ba abin da ya dace ake so ba, abin da zai biya ma wani da ake kallo jigo buƙata.
No. Wato tsarin gudanar da
Kana gani yadda ake zaɓen congresses, wato masu zuwa su zaɓi shugabannin jam'iyyu.
shugaban ƙasa.
Duk wanda a gwamna a jiha zaka ga wanda yake so shi yake zama. A jihar Zamfara kaga da aka yi zaɓe lokacin Abdulaziz yana gwamna, kuma ya yi tsaye tsayin daka, waɗanda yake so ɗin su ne aka zaɓa, wanda shi ya leading to Sanata Marafa lokacin ya ɓangare, shi ma ya je nashi congress ya zaɓi nashi. Idan ka je a matakin sama a Eagle Square, kaga da ake yi, gwamnoni za ka ga 'yan takara ma suke sponsoring kuma su ba da kuɗi su yi tsaye sai sun zamo. Mun ga yadda ake yi, ana kashe kuɗaɗe, gwamnoni na ɗiba kuɗi suna kashewa domin su tabbatar suna da wakilci a National Working Committee. So wanga abun da kake gani, rashin shinhiɗa adalci shine foundation na matsalolin jam'iyyun Najeriya. Kamar yadda Abubakar ya ce, PDP cikin wagga matsala take, APC cikin wagga matsala take, duk wata jam'iyya da zaka sani wagga matsala ce. So magana ta gaskiya shine ya kamata jam'iyyu su dawo cikin hankalin kansu. Yanzu the same jam'iyyar APC da ke cewa sun hana mu Obaseki ko kuma sun kasa tantance shi ne saboda yana matsalar takardu, the same jam'iyya ta wanke Obaseki da sabulu ta bashi ticket. Idan ka ji cin mutuncin da Adams Oshiomhole ya ma wanga Pastor Iyamu din a campaign din Obaseki 2012, wallahi sai abun ya tama da hankali.
Kuma goyon baya.
Ya nakasa shi, ya bata shi, ya nuna ko bakin tukunya bai bakin shi ba. The same Oshiomhole yanzu ke tallar Iyamu. So in ka lura
Kuma wani abun lura shine shi wannan Obaseki din da ita jam'iyyar take zargi da wa'annan da matsalar takardu, shine fa wanda ya yi takara da wa'annan takardun ne a cikin wannan jam'iyyar.
Ai magana ce ka dawo Sannan wannan yanzu da Oshiomhole ya daure magindi sai an zaɓa.
A cikin wannan jam'iyyar.
Idan ka ji ana yawo da bidiyon, in ka ji kalamu na kaskanci wanda ya mai, hatta da shi Oshiomhole ya zarge shi ma bai takardu, kuma yanzu shi Oshiomhole ya zo ya daga kuma shi ya kaso. Wato wannan shi zai nuna maka cewa ita tsarin siyasar Najeriya magana ce ta ra'ayi ba cancanta ba.
To wai
Kuma muddin ana aji cancanta a ɗauki ra'ayi, to wayan matsalolin ba za su kare ba.
Menene kake ganin ya kamata a yi musamman a saita sha'anin demokuraɗiyya a Najeriya?
Mutane masu aƙida mutane masu aƙida su dinga shiga siyasa.
Ya zamanta cewa komai ya tafi daidai.
Wato maganar da El-Rufa'i ya taɓa yi ce cewa idan mutane waɗanda su masu ilimi, masu reasoning, masu hangen nesa, waɗanda Allah ba duk damar da ake so, suka nisanci siyasa because ana cewa siyasa ba tsari ne mai kyau ba, to waɗannan da muke gani kaskantaccen su ne za su dawo su yi mana dokoki kuma su mulke mu. Kuma matsalar da muke fuskanta kenan. Ba dalili a ce professor a jami'a bai shiga siyasa, wai soja in ya kai general ba zai ritaya bai shiga siyasa. Mutane ake buƙata expertise, masu ilimi su shigo a siyasa da su. To za ka ga duk wanda Allah ya ba dama ya mallaki naira miliyan 10 zuwa sama, sai ka ji ya ce bai siyasa. To shi idan mutanen kirki ba su yi ta ba, suwa za su yi? Wanda ba na kirkin ba. Shi yasa yanzu ka dawo ka gani su wane ne. Lokacin in an ce wane na kaza, ni ce to dakata, ka kawo replacement din wane a inda hito. Duk mutumin kirki bai yi.
Wato madadi ne.
Dalili shine in ka je ƙasashen da na ci gaba, sai ka taho ka karanta profile ɗinka, tsarin ka, me kai, me kake da niyyar yi, jama'a sun gamsu na zaɓe ka. Nan ko muddin za ka iya zuwa ka bi hanyoyinka, za ka zamo. Idan kana da ubangida wanda shi yana cikin gimshikan siyasa, baka da matsala. So kaga ba tsari ne an ka ɗauko na adalci ba, kuma bayar za a yi a kuskure matsala.
To madalla Dokta, kafin mu ruhe tabarma wannan shirin, bari mu dawo ga wannan muhimmin batu, musamman na zarge-zargen da ita jam'iyyar APC Ta adawa a jihar Zamfara take yi ma gwamnatin jihar Zamfara ta PDP na cewa ana yi masu bita da kulli, ana cin zarafinsu da kuma musguna masu ta hanyar rusa gidajensu da kuma wuraren sana'arsu, musamman wannan batu na baya-bayan nan na rusa wasu wuraren kasuwanci a karamar hukumar mulki ta Talata Mafara na wasu jigo a jam'iyyar ta APC. Kafin mu shiga cikin wannan batu, bari mu fara ji daga bakin shi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan wayar da kan jama'a, kafafen yada labarai da kuma sadarwa, wato Malam Zailani Baffa, domin jin wani martani zai maida dangane da waɗannan zarge-zarge. Honorable.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mai girma mai bada shawara, barka da warhaka.
Yawwa, na yi gaisuwa, Ɗahiru.
Barka kuma da shigowa cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu na tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV.
To, you're welcome.
To madalla. Mai girma mai bada shawara, mun kira ka ne domin mu ji me zaka ce dangane da zargin bita da kulli da kuma cin zarafi da takurawa da 'ya'yan jam'iyyar APC ta adawa a jihar Zamfara suke yi ma gwamnatin ku ta PDP a Zamfara, musamman ma akan wani muhimmin al'amari da ya faru kwana 3 ko 4 da suka gabata na rusa wasu daga cikin wuraren kasuwanci na 'ya'yan jam'iyyar APC da ke a garin Talata Mafara.
To, na farko dai ya kamata mutane su sani cewa wannan abu ne da muke jinsa ba yau ba, an saba faɗi cewa wannan gwamnati tana musguna wa 'yan APC. Kuma ba tare da an kawo wata kwakwarar wato hujja wanda ta nuna cewa musgunawa ba ne. Duk abin da gwamnatin nan ta PDP ta yi a bayyane yake, takan faɗi dalilin da yasa aka yi shi, amma ko ba za a zo a musanta wannan ɗin ba, a kawo shaida wanda zai nuna cewa abin ba daidai ba ne, amma kullum za ka ga ana kawowa ƙorafi na cewa musgunawa ne. Wato shi wannan magana da kai ta Talatan Mafara abu ne wanda yake an riga an yi bayani shi. A guri ne wanda yake kowa ya sani mallakar kotu ne. Kuma domin wata gwamnati ta bi rashin ka'ida ta ɗauki fili ta bayar, wasu sun gina shaguna a gurin, bai nuna cewa ba za a bi ka'ida a kai ba. Kuma an duba, an bincika, an gani bayan wannan korafi da aka yi, kuma an samu ya tabbata haka ne, fili na kotu ne. Kuma shi kafin a yi wannan abu an riga an sanar da su da sauransu. So ba wani abu ne wanda yake boyayye ba. In dai har suna zargin cewa an yi musu musgunawa ne, ai kamata ya su zo su nuna, saboda idan an baka ko gwamnati ta baka izini na takarda ka yi gini a guri, matukar ba ka'ida yake ba, in gwamnati wanda ta ga ya dace ta zo ta ga za ta bi daidai, za a iya karɓe wannan iko da aka baka na yi, sai kuma a zo a ce maka ka ɗauke ginin ka gurin. Saboda abu ne wanda yake in an ci gaba da haka, kaga zai zama na cewa wato wata rana gwamnati ma ba za ta samu gurin da yake na ka'ida ta aiki ba. An ware an ce wannan na makaranta ne, sai a bashi na makaranta ne. An ce wannan masallaci za a yi, ba za a zo a gina coci a wajen ba. Haka ka'ida take, shine ake samun zaman lafiya. Saboda haka wannan abu ne wanda yake a bayyane.
To amma Malam Zailani, kamar yadda muka tattauna da su waɗanda suka mallaki waɗannan wurare, sun ba da shaidar cewa suna da takaddun mallakar wannan wuri, wanda ita wannan hukumar da ta gudanar da rusa wuraren, akwai takaddun da daga ma'aikatar suka fito, wanda yake har wannan ya sa sun tunkari wato kotu yayin da ake kan sauraron bahasi akan matsayarsu da kuma ingancin shaidar da suka bada. Kwatsam sai gashi an ji cewa kun ɗauki matakin tahiya wurin ruguza wa'annan ginoni.
Baka fahimci me na gaya maka a baya ba ne. Na ce maka idan ko gwamnati a baya ta ɗauki mataki wanda yake ba daidai ba ne, ta ɗauki wannan mataki, ta ɗauki wannan guri, ta ba da shaida a wani ya mallaki gurin. Wata gwamnati idan ta zo ta fahimta cewa nan gurin ba daidai aka yi ba, za ta iya abin da ake kira revocation, a soke wannan iko da aka baka saboda baka bi shi a bisa ka'ida ba. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka wayannan takardu da yake yawo da su ba su da wani amfani. Ka fahimce ni?
To amma ana ganin kamar yi ma doka karan tsaye ne yayin da ake tattauna batu akan gaban kotu, kuma sai a je a aiwatar da wani abun da ba kotu ta bada umarni a yi haka nan ba. Me yasa ba za ku jira har ku ji abun da watakila kotu za ta fito da shi ba?
Baka sani ba, ai ita ma kotu tana da ka'ida, Ɗahiru.
Na'am.
Idan yau ka je ka kai ƙara kotu, to kotu sai ta sanar da wanda aka kai ƙara kafin ya ɗauki wani mataki wanda ya shafi aikin kotu. Haka kawai dan da bakinka ka zo ka kai gwamnati kotu, ai ba ka kai ta gwamnati, ba ka kai kotu ba ne. Sai kotu ta kawo gwamnati takardar cewan gashi. To idan ta karɓi wannan takarda, ko kai ne yanzu na kai ka kotu, to sai an kawo maka sammaci. Ko ba fahimce ni ba? Saboda haka wai dan wasu suna yawo suna cewa sun je kotu, ai ba wai wani abu ne wanda yake zai zama na an bi shi a bisa ka'ida ba.
Amma wannan batu da ake magana ba wai batu ba ne wanda aka sa shi a jiya ko shekaran jiya ba. Batu ne wanda an kwana ana yin wannan magana, an kwana biyu ana yin wannan magana. A taƙaice ma, ranar da aka gudanar da wannan rusa wa'annan ginoni, da lauyoyin hukumar, ita hukumar da ke kula da tsara birane, da lauyoyin su waɗanda abun ya shafa suna a cikin kotu suna sauraron bahasin shari'ar, sai aka samu labarin cewa hukumar tana can tana ruguza ginonin.
To, ni dai na gaya maka ka'idar abin da gwamnati take bi. Saboda ni ba lauya ba, ni ba alkali ba, ban san tsarin yadda kotu take ba da sauransu. Amma abin da na sani shine idan gwamnati ta gane abin da yake yayi daidai, shi za ta yi, abin da ba daidai ba kuma za ta ɗauki mataki a kai. Wannan shine kawai dama abin da aka ɗora haƙƙi akan gwamnati ta tabbatar da shi.
To, muna godiya, Malam Zailani.
Yawwa, to Malam Dahiru, na gode.
Yawwa. To madalla, masu kallon mu, kun dai ji mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan wayar da kan jama'a da kuma hulɗa da kafafen yaɗa labarai, wato Malam Zailani Baffa, yayin da yake ba da kariya dangane da zarge-zargen da su 'ya'yan jam'iyyar APC ta adawa a jihar Zamfara suke yi wa gwamnatin ta PDP a jihar Zamfara. Malam Abubakar, Dokta, kun ji abin da shi kuma nashi bayani game da wannan muhimmin batu. Malam Abubakar, menene ya fi jawo hankalinka ga wannan musamman takaddama din tsakanin ita jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara da kuma ita jam'iyyar APC mai adawa a jihar Zamfara, duk da yake tun farkon wannan gwamnatin kullum cikin takaddama ake yi, wanda ka san wato ka san ma a kwanan baya sun kai kuka a fadar shugaban kasa da kuma ofishin babban Inspector General na 'yan sanda, inda suke neman cewa a kawo musu agaji, jam'iyyar ta PDP mai mulki a Zamfara tana musguna musu, tana kama su, tana kai su gidajen yari, tana rusa gidaje da wuraren kasuwancin su. Sai ga kuma yanzu wannan da ya biyo na baya-bayan nan. Me za ka ce a kai?
Wato Malam Dahiru, duk maganganun da za mu yi sai mun sake komowa kan batun nan na adalci ko rashin shi.
Na'am.
Abin da ke faruwa, in ka duba can ka waiwaya ka ga abin da ya faru baya, wato kafin ita jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati, sai da aka irin wayannan koke-koken. Akwai rushe-rushen da aka yi wayanda aka ce domin wayannan ba sa tare da wancan gwamnatin ne aka yi su. Sannan kuma yanzu ita kuma wannan gwamnatin ta zo, ita ma in ka duba duk wanda take rusawa gida da wanda ya kawo sanadiyar koke-koken da 'yan APC suke yi, duk 'yan jam'iyyar APC ne, ko 'yan jam'iyya kai tsaye, ko suna da alaƙa da wancan gwamnatin. To irin wannan abu duk cikin rashin adalci ne. Idan yanzu gidanka na kusa da gidana, nawa ya ɗan gota naka da kaɗan, domin ina jam'iyyar da ba ita ke kan gwamnati ba, idan aka tashi in aka zo ba ma a cewa in ɗebe wannan ɗan wucewan da na yi, sai a rushe man gida baki ɗaya. Kai kuwa tun da kana da uwa a murhu, sai a ƙyale ka a ce a ai kai kana bisa ka'ida. To wannan ka'ida in an ga dama ma, ko da gidajen suna jere ne, za a iya cewa kai ka wuce, misali a zo a rusa maka naka. Abin da ke faruwa yanzu kamar na wanda aka yi a kwanan nan a Mafara, idan ka yadda kamar yadda muka saurari wayannan mutum biyu da suka yi magana, lauyoyinsu na cikin kotu. Duk abin da ko yake cikin kotu, kuma musamman in kotun ta ce a tsaya inda ake, to ana nufin fa kada a yi kaza, kada a yi gaba, kada a yi baya. Wato idan akwai ginin a nan an riga an sa shi, ko da an sa mashi wannan makin ne na cewa za a rushe shi, to kada a sake rubuta ko da wannan makin ne a jikin wannan ginin. Kuma idan kotun ta ce ok, an duba yanzu an ga an tabbatar da cewa shi mai wannan gini shi ke da laifi, to daga lokacin kuma duk abin da kuka yi wa ginin nan kun yi daidai. Idan ta ce kuma mai gidan nan shi ke da wannan wuri, kana taɓawa, to yana iya komawa kotu ya nemi a tsaya mashi don a bi mashi hakkin shi. To kaga abin da kusan ya faru kenan a nan. Su sun ce suna da takardunsu, cewa ɗayan ma shi cewa musanya suka yi da gwamnati, ya ba da wani fili nashi da takardun filin, shi kuma aka ba shi wannan filin da takardun shi. To kaga Akwai ya riga ya bi ka'ida kenan, duk matakin da ya kamata ya nuna na mallakan wannan wuri ya bi shi. Kawai dai yanzu da yake an ga cewa dan wancan jam'iyyar ne, an zo an yi wannan, ko da ba da wannan tunanin aka zo ba. Domin in ka bi maganar shi Zailani, wato mai ba gwamna shawara da kan harkar wayar da kan jama'a, a wayar da kan jama'a da ya yi a nan wurin shine gwamnati tana da ikon koda ta baka wuri, misali yanzu gwamnatin Yari ta baka wuri, sai wannan gwamnatin ta zo ta ga cewa abin da aka yi ba bisa ka'ida aka yi ba, to tana iya janye wannan baka wurin da wancan gwamnatin ta yi. To amma in za a yi wannan, kamata a ce kuma a bi maka, a duba maka me ya kamata, me ya cancanci a yi ma, ba kawai a zo a ce an ƙwace ba, musamman ma da yake an samu bambanci na siyasa. Da an yi ma haka, zaka dole ka sake garzayawa kotu ka ce an yi maka haka ne domin wannan musguna maka da aka fara tun daga farkon wannan gwamnati. To ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta duka, yanzu babu wanda za a ce dan PDP ne, inda a gwamnatance za a bi kenan. Dukkan mu ƙarƙashin Bello Muhammad Matawallen Maradun muke a matsayin shi na gwamna. Duk wani abin da zai faru yanzu, kana APC ne, kana PDP ne, kana wasu 'yan ƙananan jam'iyyu waɗanda suka biyo bayan su ne, duk sunayen mutanen da ke cikin jihar nan, ko kana aikin gwamnati ko ba ka yi, ko ɗan kasuwa ne, duk ana ƙarƙashin gwamnati guda ne. Saboda haka ita gwamnatin abin da ke gabanta shine ta kyautata wa al'ummarta, ta bi abin da ya daidai. Idan ya kama kotun nan sun yanke hukuncin cewa a rushe ginin nan, to lokacin ne za a yi. Yanzu misali, sai kotun ta ce kada a taɓa ginin nan, mutanen nan suna da gaskiya. Gwamnatin jiha ta ɗaukaka ƙara, aka je aka ƙara tabbatarwa suna da gaskiya, aka sake ɗaukaka ƙara, aka je kotun Allah ya isa, aka ce lalle suke da gaskiya. Kaga gwamnati ta yi asara biyu: ta je ta yi wannan barnar da ta yi, aka rushe gidan, sannan kuma dole ta biya su, sannan kuma akwai caji da za su yi wanda sai an ƙara masu, don za su iya cewa sun yi asaran kaza da kaza da kaza. To amma idan kuma kotun kuma kuɗin miliyoyi.
Kuɗin biyan lauyoyi ma.
Da kuma kuɗin biyan lauyoyi. To idan kuma kotun ta ce to a rusa gidan nan, to gwamnati ta riga ta rusa. To kuma ana iya cewa me yasa ta rusa lokacin? Ai ba a ce a rusa ba. Har yanzu suna iya zuwa kotu ce ai lokacin da suka rusa din ba a ce su rusa ba, sai sun biya wannan hakkin. To kaga akwai matsala irin wannan abu. Maganar dai ita ce guda ɗin nan, cewa ai adalci. Ma daman za ka yi wannan, ina mai tabbatar ma ko da mutum ya so ya amfani da cewa an yi mashi kaza ne domin yana jam'iyya kaza, ba zai samu karbuwa ba, domin an sani cewa ita wannan gwamnati wadda ke kai tana adalci, tana bin ka'idoji kamar yadda aka shata.
To madalla, Malam Abubakar. Dokta, da yake lokaci na son yi mana halin nasa, musamman akan wannan batu, na san kana ɗaya daga cikin 'yan jaridar da suka ta faɗi tashin ganin cewa sun kamo bakin zaren labarin. Wani abu da ya fi ɗaurewa mutane kai, zargin da ko kuma bayanan da su waɗanda wannan al'amarin ya shafa suka yi na cewa sun bi duk ƙa'idojin da suka bi na mallaka wuraren da ake zargin cewa sun mallake su ba bisa ka'ida ba, wanda yake takardun da suke da su ya sama suka runtuma suka tafi kotu, kuma kotu ta bada umarnin cewa a dakatar da ɗaukar wani mataki ko gudanar da wani al'amari game da abin da ya shafi waɗannan ginoni har sai ta tsaya ta duba menene a sahihancin bayanan da ke gabanta. Yayin da take ƙoƙarin ta samu wannan bayanin, ana zama a cikin kotun, sai gashi kwatsam a lauyoyin ɓangaren ɗaya sun yi bayanin cewa suna cikin kotu da su da kowane ɓangare ana sauraron bahasin wannan shari'a din, sai gashi kuma ita hukumar ta je ta ci gaba da gudanar da aikin nan. Wannan anya baka ganin cewa kamar yi ma doka karan tsaye ne?
To ai kaji ko shi Alhaji Zailani ya kwana. Kwana shine lokacin da ya koro bayani ne, ya kamata dai na ɗaya shi ba zai yi denying cewa akwai oda ta kotu ba, ba zai iya karyatawa ba. Kuma a matsayin mu na masu bin doka da oda, duk inda an ka ce kotu ta ba da oda, to ina ganin ya kamata a taka burki a jira. Ya kamata mu fahimci cewa da zarar ba mu mutunta umarnin kotu, to magana ta lalace a Najeriya. Saboda mi? Da mu da gwamnatin can ne muke iya rugawa mu nemi agaji kuma a agaza mana. So muddin aka ce kotu za ta yi umarni, wani ya biris. Mun ga illar rashin bin umarnin kotu ga gwamnatin da ta gabata. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ga ya kamata an kaki. Gwamnatin can muna kallo aka je Kwatanin Shehi aka fara fatali da girezoji da buldozoji, muna kallo kotu ta nuna musu ƙarfi da isa. Kuma a matsayin gwamnati, gwamna na ji yana ganin Inyamurai na shurin bulldozer da tihohi suna hita da ita. So kaga irin wa'anga abubuwan, da an tsaya an bi tsari, ba za ta kai gwamnati ko al'umma ga wanga matsala ba. Ni shawarar da nake badawa shine, wato ita tsari na rayuwa, idan kana neman jama'a, So shinhiɗa musu hikahikai na sassauci da rahama na ɗaya daga cikin abin da zai sa jama'a su ƙaunace ka. Wannan abun, wallahi tallahi billahi, ba soyayya ba ce ake jama gwamnati. Saboda yanzu ko da an yi da manufa ta cewa ba su bisa ka'ida ba, wallahi kashi 2 bisa 3 na al'umma za su ɗauki siyasa ce. Ta hima ai kariyar da mafi akasarin 'yan jam'iyyar PDP suke bada a yanar gizo tun shekaran jiya zuwa jiya da yau shine ai ita ma gwamnatin da ta gabata ta rusa wurin kasuwanci na wani ɗan jam'iyyar PDP. To shikenan, duk gwamnatin da za ta zo za ta yi abin da ba daidai ba ne.
Balantana ma akwai akwai Martanin da su ma suke badawa.
So a misali nake badawa. Ta hima ko ma dai Ko babu hujja ma, ai ba zai yiwu don wata ta yi ba kuma abin da ba daidai ba kuma ka kawo hujja da cewa kai ma za ka yi, ka kawo hujja da.
A riƙa
So yana da kyau mu dawo cikin hankalin kanmu. Mu koyaushe a nan wurin abin da muka faɗa, wallahi duk gata da ya kamata a ce an yi ma talakar jihar Zamfara, gwamnatin ga ya kamata ya mashi, tunda gwamnati ce wadda tsari da hukunci na Ubangiji ya kawo. Babu wani mutum guda da zai ibo gaban shi ya ce shi ya kawo gwamnatin nan. Hatta da shi mai daraja gwamna bai taba tunani a rayuwar shi ba abin nan zai kasance a haka, amma Allah cikin nashi iko da sani da sanayya tashi na dalilan da ya sa haka ya haka. So bai dace irin gwamnatin da ta samu shinhiɗa ta ƙauna da kuma gata ga Ubangiji a dawo haka kuma ana cin zarafin al'umma. Ni ina ganin ba daidai ba ne a yi siyasa, kuma idan gwamnati ta shinhiɗa tsari mai kyau, wallahi tallahi jama'a za su zo. Musgunawa ba ta sa al'umma su yi ma gwamnati biyayya.
To madalla, masu kallon mu, saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau. Sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri da ma wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin nawa, musamman ɗan jarida kuma ma'aikaci a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, Malam Abubakar Ahmad, muna godiya, ranka daɗe, da fatar a sauka gida lafiya.
To madalla, jama'a bisa.
Muna kuma godiya ta musamman ga editan Thunder Blows, wanda kuma malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna godiya, da fatar a sauka gida lafiya.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin da kuma bakin nawa waɗanda muka zanta da su, musamman Injiniya Buba Galadima, Dattijon Arewa Alhaji Salisu Tanko Yakasai, da kuma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara, Malam Zailani Baffa, ni da na shirya wannan shirin kuma na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.